Tarihin garin masarautar Gobirawa a Jamhuriyar Nijar. Asalin garin Tsibiri. Garin Tsibiri gari ne da yake a Jamhuriyar Nijar a lardin Maradi kusa da iyakan Najeriya. Shine babban birnin masarautar Tsibiri wanda ta kasance ɗaya daga cikin manyan masarautun Gobirawa bayan rushewar daular Gobir a hannun Shehu Usman Dan Fodiyo a shekarar 1808. Sunan Tsibiri ya samo asali daga wata ƙaramar tsauni da ake kira da Zibiri, amma daga baya Hausawa suka rinka kiran shi da Tsibiri. Halin da ya kawo kafuwar Tsibiri: bayan jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya ci Gobir a Alƙalawa a shekarar 1808. Gobirawa da suka watse zuwa wurare da dama, wasu sun kafa sabon birni a Najeriya, wasu kuma suka kafa Tsibiri a Nijar, wasu kuma suka zauna a Maradi. A Tsibiri jagoran su shine Ali Dan Yakuba, wanda ya kafa masarautar a shekara ta 1816, sannan ya zama sarki na farko. Tsibiri a zamanin mulkin mallaka, lokacin da Faransawa suka mamaye Nijar a ƙarni na 19, shekarar 1899 zuwa 1900, sun gamu da Gobirawa a Tsibiri. Faransawa sun tilasta wa sarakunan Tsibiri bin dokokinsu, amma suka bar su da ikon gargajiya a cikin masarautar. Tun daga wannan lokacin ne aka fara rubuta sunayen sarakunan Tsibiri a takardun tarihi. Tsibiri da al'adu. Tsibiri ta ci gaba da zama cibiyar al'adun Gobirawa a Nijar, sannan sarakuna da matsayi sosai. Ana gudanar da bukukuwan gargajiya irin su gani da kuma bukukuwan jarumtaka. Mutanen gari sun shahara da ɗinki da noma da kiwo kuma kasuwanci. Har ila yau, Tsibiri da alaƙa da sauran masarautun Gobirawa kamar su Sabon Birni Najeriya da Maraɗi a Nijar. Sannan tsibirinmu a yau. A yau Tsibiri tana a ƙarƙashin sarkin Tsibiri Abdu Bala Marafa, wanda ke riƙe da sarauta. Gari ne da aka san shi tarihi da jarumtaka, ilimi da addini, da kuma kasancewa wata mazuba da ke a Gobirawa a ƙasar ta Nijar. Sannan Tsibiri tana cikin ƙaramar hukuma ta Gidan Rumji a yankin Maraɗi, Nijar. A taƙaice, Tsibiri gari ne da Gobirawa suka kafa bayan rushewar Alƙalawa a hannun Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya zama babban sashen Gobirawa a Nijar tun daga 1816, inda aka kafa masarauta, har zuwa yau. Tsibiri na da muhimmanci wajen adana al'adar Gobirawa a tarihi. Ga cikakken jerin sunayen sarakunan Gobirawa na Tsibiri ta Maraɗi Nijar tun daga farkon hijirarsu har zuwa yau, sun kai 30 bisa tarihin da aka rubuta. Jerin sarakunan Tsibiri tun daga shekarar 1916 har zuwa yau. Ali Dan Yakuba, shekarar 1816 zuwa 1835, wanda ya kafa masarautar Tsibiri bayan rushewar Gobir. Sai Jiban Tauba Ɗan Yakuba, shekara 1835 zuwa 1848. Mayaki Ɗan Yakuba, 1848 zuwa shekarar 1854. Ali Ɗan Jibo, 1854 zuwa shekarar 1856. Sai Malam Umar Ɗan Jibo, shekarar 1856 zuwa shekarar 1862. Sai Ali Ɗan Malam Umaru, daga shekarar 1862 zuwa shekarar 1868. Sai Malam Ibrahim Ɗan Jibo, shekarar 1868 zuwa shekarar 1878. Sai Malam Muhammadu Ɗan Ali, daga shekarar 1878 zuwa shekarar 1886. Sai Malam Muhammadu Ɗan Umaru, shekarar 1886 zuwa shekara ta 1892. Malam Muhammadu Ɗan Ibrahim, shekarar 1892 zuwa shekarar 1898. Sai Malam Muhammadu Ɗan Jibo, shekarar 1898 zuwa shekara ta 1904. Sai Malam Abdu Ɗan Ali, shekara ta 1904 zuwa shekara ta 1907. Sai Malam Abdu Ɗan Umaru, daga shekarar 1907 zuwa shekarar 1912. Sai Malam Musa Ɗan Ali, shekarar 1912 zuwa shekarar 1917. Malam Abdu Ɗan Musa ya riƙi Tsibiri daga shekarar 1917 zuwa 1922. Na gaba shine Malam Muhammadu Ɗan Abdu, inda ya riƙi Tsibiri daga shekarar 1922 zuwa shekarar 1927. Sai Malam Abdu Ɗan Muhammadu, shekarar 1927 zuwa 1932. Sai Malam Muhammadu Ɗan Musa, daga shekarar 1932 zuwa shekarar 1937. Na gaba shine Malam Abdu Ɗan Muhammadu, daga shekarar 1937 zuwa shekara ta 1942. Malam Muhammadu Ɗan Abdu, shekarar 1942 zuwa shekara ta 1947. Na gaba shine Malam Bawa Ɗan Musa, daga shekarar 1947 zuwa shekarar 1952. Sai Malam Abdu Ɗan Bawa, shekarar 1952.
Zuwa shekarar 1957. Sai Malam Muhammadu Dan Abdu, shekarar 1957 zuwa shekarar 1962. Sai Malam Musa Dan Muhammadu, shekarar 1962 zuwa shekarar 1967. Sai Malam Abdu Dan Musa ya riƙi tsibiri daga shekarar 1967 zuwa 1970. Sai Malam Muhammadu Dan Abdu, shekarar 1970 zuwa shekarar 1975. Sai Malam Muhammadu Bawa, shekarar 1975, ya yi sarki na wucin gadi mai riƙe mulki lokacin sauyi, ya yi mulki kafi na yanzu, ma'ana gajere. Sai Abdu Bala Marafa, sarki na yanzu, daga shekarun 2000 zuwa yau shekarar 2025. Wannan tsari ne da ya fito daga rubutattun bayanai da kuma al'adar baka na Gobirawa, inda aka ƙirga kowanne sarki da ya taka mulki, ko da kuwa na ɗan lokaci ne, ta adadin su ya kai 30. Sarakuna game da Abdu Bala Marafa na yanzu, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Tarihin Ali Ɗan Yakuba, sarki na farko a tarihin tsibiri. Asalin Ali Ɗan Yakuba ya fito daga dangin sarakunan Gobirawa wanda suka shahara tun kafin jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Mahaifinsa Yakuba ya kasance ɗaya daga cikin manyan jagororin Gobirawa kafin su fuskanci matsin lamba daga jihadin Usmanu Dan jihadin Fulani. Hijira zuwa tsibiri bayan jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo a shekarar 1804 zuwa 1808 da ya rushe daulolin Gobirawa a arewacin Najeriya. Gobirawa da suka watse zuwa sassa daban-daban, wasu suka zauna a Sabon Birni a ƙasar Sokoto, wasu kuma suka nufi Alƙalawa. Wasu rukuni a ƙarƙashin jagorancin Ali Ɗan Yakuba suka tsallake zuwa ƙasar Nijar, inda suka kafa tsibiri kusa da Maradi. A kafuwar masarautar tsibir a shekara ta 1816, Ali Ɗan Yakuba ya zama sarkin farko na Gobirawa a tsibiri. Sannan ya kafa masarautar da manufar kare mutuncin Gobirawa bayan rushewar daular su da ci gaba da adana al'ada da kuma harshen Gobiranci, gina sabuwar cibiyar mulki a Nijar. Mulkinsa daga shekara ta 1816 zuwa 1835, mulkinsa ya ɗauki kusan shekaru 19. Sannan ya kafa tsarin mulki da majalisar fada. Ya yi ƙoƙarin farfaɗo da al'adar Gobirawa, musamman a fannin yaƙi, noma da kasuwanci. Ya tsayu da ƙarfi wajen kare ƙasar daga har-hare na wasu kabilu makwabta da kuma ragowar dakarun jihadi. Ya rasu a shekara ta 1035. Bayan mutuwarsa, ɗan uwansa Jiban Tauba, sannan ɗan Yakuba ya hau karagar mulki a matsayin sarki na biyu. Ali Ɗan Yakuba shine tushen masarautar tsibiri da Gobirawa ke da ita a yau a Nijar. Shi ya kafa hanyar tasa aka samu jerin sanakurar har zuwa a sarki na yanzu, Abdu Bala Marafa. Shi kuma Abdu Bala Marafa, Allah ya kara wa sarki lafiya, shine sarkin tsibirin na yanzu, Sultan Emiya na tsibiri ta Maradi, Nijar. Ya gaji sarautar ne bayan Muhammadu Bawa, shine sarki na 29 a jerin. An san shi da ayyuka na raya al'umma, musamman a fannin ilimi. Har ila yau akwai hotonsa da ke gidan sarauta a tsibiri, a Gobir Tsibiri Palace, wanda ya tabbatar da cewa shine mai mulki a yanzu. Don haka idan muka ƙara shi daga cikin jerin, zai zama shine na 30. Sultan Bala Marafa a shekarar 1975 bayan Muhammadu Bawa zuwa yanzu. Mai karantawa Salihu Yusuf daga.